A jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har barkanmu da yau, barkanmu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyon. A yau kafin mu ci gaba da wannan bidiyon, idan har kana bibiyar mu kamar subscribing ba, yana da kyau ku danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne duk bidiyon zamu ɗora YouTube za suke sanar da ku. Mun gode. A jama'a, yau insha Allah takaitaccen bayani zamu yi akan Mara Exchange. So da yawa za ku ga muna muku sharing din link na wannan application na Mara. Wasu mun musu a WhatsApp, wasu Telegram, wasu kuma mun yi posting a Facebook. Da yawa mun kalli sun je sun yi sign up, sun yi register. To kafin mu je nan gaba, akwai mutane suke yi mun tambaya akan mecece ita wannan wallet din da nake musu advice din su je su buɗe ta zuwa yanzu. So Mara exchange ne ta cryptocurrency, wato gurin da ake hada-hadar kuɗaɗe, musanyen kuɗi na crypto, har ma kuma da dala a cikinta da naira. Za ka iya zuwa ka canja naira zuwa dala, za ka iya canja naira dalanka zuwa naira a cikinta. Wato exchange ne dai ta canjin kuɗi na duniya gaba ɗaya, kamar yadda ake da sauran exchangeoji na duniya yanzu. Sabuwar exchange ne wanda aka gina ta a foundation ɗin tsarin yadda ka ga su Binance, OKX da sauransu. So amma wannan exchanger, team ɗinta, mutanen da suka kirkire ta mutane ne na Afirka. So kamar da kake gani, kasuwa ce, sabuwar kasuwa ce ta samu goyon bayan manyan kasuwannin crypto irin su Coinbase, KuCoin, FTX, OKX, Binance da sauransu. Wannan oga yi wannan bayani a shafinsa na Facebook daga ranar da ya fara sanar da mu akan wannan exchanger. So wannan exchanger da kake kallo, idan har kana harkar crypto a yanzu, in Allah ya da na san kana amfani da irin exchangeoji irin su Bundle, Luno, Roqqu da sauransu. Wayannan exchangeoji na lissafa ga guda uku, exchangeoji ne na Afirka wanda team ɗin Afirka ne suka kirkire su, kuma sama da shekara 2, wasu 3 ana amfani da su, babu wani matsala. So haka wannan exchanger za a kirkire ta da irin technology na zamani irin na exchangeojin duniya da yake tafiya. Za ga wani exchangeoji uku da na lissafa maka, za ga tsarin su yayi bamban da sauran exchangeoji da muke amfani da su irin su Binance, OKX da sauransu. Ba su da order limit, stop loss, waye waye, duk ba su da shi. To Mara muna kyautata zaton duk za su zo da wannan tsaraka da wani ɓangaren staking da sauransu, duk da cewa su ma akwai ɓangaren staking. So amma Mara za su zo da ci gaban da duk wata exchange da ka sani a Afirka sai Mara ta shafe mata tarihi. Wannan ba na maka proud ba ne, ganin yadda suka ɗauki foundation ɗin tsarin tallata wannan exchanger kaɗai ya kai ka fahimci cewa mutanen nan sun sanannu ne a ɓangaren crypto, wato mutane ne ba jahilai ba, suna da ilimi fiye da yadda kake tunani. Manyan exchanges irin su OKX, Binance, Bitget da sauransu na duniya, za ku ga tsarin tallansu na wannan na sabuwar lokacin da suka kirkiri exchanges su, sukan ba da tallata exchanges su ne ma irin kamfani irin su Google, Facebook da sauransu. Irin su Google sukan karɓi tallan irin wayannan exchanges da adadin kuɗi miliyoyin daloli, wanda sai an biya su suke karɓan wannan tallan. Irin tallan da Google suke karɓa su yi wa mutane irin na wannan exchange shine kana cikin amfani da wayarka sai ga an turo maka tallan exchange kaza ko Binance ko wace exchange, kuma har a yanzu Google suna tura mutane irin wayannan tallan. So ka sani biyan Google akai suke wannan tallan domin su samu sabon customers. So Mara da suka tashi ɗaukan nasu salon tallan, sai suka ɗauki tsarin affiliate program. Sai suka ga da su ɗauki wannan maƙudan kuɗin su je su bawa Google ko kuma su bawa Facebook da sauransu, sai suka ga wanda su nemi asalin 'yan crypto users ɗin su ba su wannan tallan, su nemo musu customers. Duk customer da ya sign up a yanzu za su baka $2 kyauta. Wannan da kuke gani mai gidanmu ne, Oga Sunusi, wanda da suka zo arewacin Najeriya sai suka kalli ya kowa ido a wannan harkar, sai suka ɗauki shugabancin wannan exchange da suka bashi. Sanin kanku ne, OKX, FTX, Bitget duka sun ba wannan mutumin tallan exchange su a arewacin Najeriya. Su haka Mara suka ɗauki tallan exchange su suka bashi, sannan suka karantar masa da tsarin affiliate program da suka zo da shi, wanda duk mutumin da ya sign up a yanzu za su bashi kyautar $2. Wannan dala 2 da suke bayarwa shine makudan kuɗaɗen da suka ware. Maimakon su ba wa Google su musu talle, sai suka ga wanda su ba wa users su. Za ku ga yanzu in kai sign up za su baka wannan dala 2. So amma lock on lock, locking din, an yi locking ɗinta, ba za ka iya cire ta ba har sai an yi launching ɗinta a wata mai kamawa. Kamar yadda Oga Sunusi ya yi bayani a Facebook ɗinsa, ya ce mana za a yi launching ɗinta ne a wata mai kamawa na September 2022. Saboda haka suke ba da $2 ga duk wanda ya rijista da su a yanzu. Kafin su yi launching suke ba da wannan dala 2. Da haka wata mai kamawa don ka yi rijista da su ba lallai ka samu wannan dala 2n ba.
Sannan sai ya ce dala 2 da suke bayarwa zai kasance ɗaya dalar za su baka ita ne a matsayin coin ɗin kasuwar da za su yi launching, domin za su yi launching ɗinta da coin nasu na kansu, wato Mara Coin. Sannan dala 1 kuma za su baka shine a normal dala, wanda za ka je ka same su duka a cikin wallet ɗinka da zarar sun yi launching a wannan kasuwa a September mai kama, wata mai kama. So da wannan muke baka shawara ka je ka yi rijista da ita ko da baka harkan crypto, domin dala 2 da za su baka kana iya wata mai kama ka canja ta zuwa wani coin ma ba ma na Mara din ba cikin exchange, domin za a yi listing na duk wani crypto da ka sani fitacce a duniya, za a yi listing ɗinsa a ciki, wanda za ka iya siya ko ka siyar da shi a cikin ta. So dole nake baka shawara, idan har kana baka crypto ko kuma baka ma abin da ya shafi harkan online, to kai rijista da ita. Just kai rijista, su baka wannan dala 2. Yayin da aka yi launching, ka zo ka juya ta zuwa wani coin, ka goge wallet din akan wayar ka gaba daya. Wannan dala 2, insha Allah, kamar yadda muka sani a harkan crypto, dala 1 ma an sha samun miliyoyi da ita a wannan harka. So balle dala 2, ka juya ta coins mai kyau, kai holding. Wannan shine a takaice shawaran da zamu ba wa mutane. Wannan exchange suna da matukar kokari a bangaren technology, domin yadda suka dauko tsarin su, tafiyar su ya tabbata cewa shahararrun mutane ne, domin idan har za su karɓi tsarin affiliate program su kashe wannan miliyoyin kuɗin a ciki, kai ka san ba ƙananan kwastoma za su samu ba, domin kuɗin zai biyo hannun mutane da talakawa irina. Mara Wallet sun zo da tsarin Champion da Super Champion, wanda a yanzu idan ka yi rajista da su akwai form da ake cikewa na Champion. Tsarin Champion shine za ka kawo musu mutum 100 dukkan wata, za su yi rajista da link ɗinka. Idan ka san ba za ka samu wayannan mutanen ba, to kar ka yi rajista da wannan tsari na Champion ko Super Champion. Super Champion shi yana yadda ka kawo mutum 100, shi Super Champion ta yi ma a ce ya kawo mutum 500 a wata ne. So kaga idan ba irin masu gidanmu ba, ba wanda zai iya rajista na Super Champion. Shi kansa Champion din, in dai ba ka musu mutum 100 ba a watan nan, za su iya cire ka daga tsarin Champion. So kuda sun cire ka normal, duk mutanen da ka gayyato kana da 1 dala. Tsarin su shine idan yau na rijista da Mara Wallet suka ban dala 2, zan iya tura link ɗina ma wani. Idan ya rijista, za su ɗauki dala 1 su bani na wannan referral bonus da ake cewa za su bani, wanda idan suka bani wannan 1 dalar kuma ina free, zan yi withdrawing ta yayin da ake launching wata mai kama. So wannan tsari na su yana da matukar kyau. Idan har kana buƙatar yadda zaka rijistan ta, ka biyo ni a wannan bidiyon, za ka ga yadda zan yi rijistan wani account a yanzu da na yi wa wani bawan Allah rijista. Sannan kar ku manta, ko da ba ku crypto, ku rijista ku goge ta. Idan har Allah ya kai mu wani lokaci, za ku ga za mu announcement din cewa to fa coin na dala 2 da Mara suka bara a yau ya zama kaza. Kamar wasa za ka ga irin bidiyoyin nan suna yawa online. Kamar yadda ga yanzu muke gaya maka, muke sanar da kai kai rijista, haka wannan in Allah da zai zo za ka ga wannan lokacin. So mu shiga bidiyon nan ga yadda za ka yi rijistan taka a yanzu. Sorry, sai dai kar ku manta, idan mutum yana buƙatar link ɗinta a yanzu, na ajiye a WhatsApp group namu da Telegram group namu. Duk wani group namu da ka sani na ajiye link ɗinta. Sannan idan kana kallon mu a YouTube ne, so ka duba description na wannan bidiyon, zaka samu link ɗinta. Insha Allah zan ajiye shi a nan, wanda da ka shiga zaka je kai register, kai sign up successful. Gode. Assalamu alaikum warahmatullah. To kamar da kuke gani yanzu, gani a fuskan wayana. So zan je shiga cikin application na WhatsApp. So mafi yawa mun fi yawan sharing din wannan link din a WhatsApp ne. So in ma a Facebook ka samu dai, fine, duka method din guda ɗaya ne. Yanzu kun ga wannan a WhatsApp aka tura mishi. So da haka yanzu kaga wannan cikin rubutun za ka ga wani green green a wannan rubutu na link. So da ka taba link din, misali in ma a YouTube ne, in ma a ina ne, in a description na bidiyon nan ka taba link din, wannan fuskar zai kawo maka. So da farko zaka danna wannan gun da aka saka accept ɗin nan, zaka taba shi. So yanda ka taba shi, zai ce ka saka Gmail naka a wannan gurin. Kamar da kake gani nan gurin, zai ce ka rubuta Gmail din da zaka register da shi. So kamar yadda kuke gani, wannan wayan ba tawa bane, wani ne zan budewa. So zan je yanzu in duba Gmail din da yake kan wayar din, sai in zo rubuta masa Gmail address din kamar yadda ya mun bayani. So ga nan Gmail address din, Aminu Muhammad 76 11. So zan saka Gmail din anan, Aminu Muhammad 76 11 76, sorry, 76 11, sai sa @gmail.com. So kamar da kuke gani, zaka sa Gmail naka haka, full address na Gmail naka, sai ka danna sign up. Da ka danna, zai ce maka get app, get it on Play Store ko kuma abunan App Store. So idan kana amfani da iPhone ko abin da ake cewa Samsung, za ka yi amfani da nan. Idan kuma da Android phone ne, sai ka taba nan, zai kai ka da za ka ɗauko application ɗin ne. So yanzu da na shigo na, za ku ga gashi ne ya kawo ni direct kan Mara Wallet a kan Play Store. So zan ɗauko application ɗin yanzu.
So bai da wani nauyi application ɗin, bashi kuma da cin MB. Za ku ga gashi nan abin da yake ci gaba ɗaya bai fi 10 MB ba. So baya cin space sosai, kuma shaf shaf in wayanka tana da ƙarfin network zai maka downloading. Dan a yanzu zan yi downloading shi kamar yadda kuke gani. Da ka gama, sai ka danna open ɗin nan, sai ka danna open, sai ka danna. So da ka danna, zai buɗe maka cikin taka. Da ya buɗe ma, za ka danna get start ɗin nan, sai ka sake danna next, sai next, sai next, sai ka zo ka sake rubuta wannan Gmail ɗin da ka rubuta a can. Za ku gani, Aminu, okay, Muhammad 7611. Sai ka duba kan ne mistake, 7611 alaikum 7611. So kamar da kuke gani, da mutum ya yi haka, zai saka Gmail address ɗinsa, @gmail.com, sai ka danna continue. A ka danna continue, za su ce ka seta captcha nan, sai ka yi dragging ɗin shi da yatsan ka, za ka ɗora kan wannan arrow ɗin, sai ka jawo shi. So da ya zo ya hau kai daidai, sai ka sake shi, zai maka verifying a nan. So da ya maka haka, zai ce za ka ga gashi na abin da suke faɗa a nan. Suka ce sun tura maka link akan Gmail ɗin nan mai wannan address ɗin. Da haka ka je kan Gmail ɗin domin ka taɓa musu wannan link ɗin, domin ya yi verifying ɗin Gmail ɗin nan, a tabbatar akan wayan ka yake. So da haka za ka danna wannan gun da aka rubuta open Gmail nan. So da ka danna shi, zai kai ka kan Gmail ɗinka directly. So da ya kai ka, za ka ga sabon sako na Mara Wallet akan Gmail ɗinka. Za ka yi ɗan yi refreshing, ba gan shi ba, za ka ɗan yi refreshing. So har yanzu dai babu saƙon, yanzu ba su tura ba. Allah ya sa na saka abin ɗin daidai, Gmail address ɗin daidai. Aminu, ok, Aminu Muhammad ne, Aminu Muhammad 76 11. Bari sake koma duba. Aminu, ok, kun ga akwai ɗan mistakes a wurin sa Gmail ɗin na, so zan koma sake confirm ɗin Gmail ɗin. So don haka haka za ka duba ka tabbatar da tsarin dai ba wani wahala ne da registration ɗin ba. So yanzu bari sake maimaita, zan yi direct. Kuna gani duk abin da na nuna a nan, na riga Aminu Muhammad 76 11 611@gmail.com. Sai kai clicking na continue, sai ka sake solve wannan solve naka. Dama kanka da kar ka manta, baya na dawo saboda mistake din Gmail. So already muna da application, mun riga mun ɗauko shi. Sai mu sake danna wannan open your email. So za ku ga yanzu zai shigo insha Allah. Kun ga Mara Wallet, kun ga shi, ga message ɗin daga nan ya shigo a farko shine. Sai kai clicking na kansa. Da ka buɗe, zai ce maka kai verifying Gmail naka a wannan gurin, sai ka taba. So da ka taba, zai nuna maka kaga verifying already. Yanzu sun tambaye ka referral. So referral nan, idan tunda kaga wannan abin da yasa suka tambaye mu referral anan, kan application na shiga, kar ku manta, kan application na shiga. Inda a ce ta link ɗin nan na yi amfani da shi, so ba za su ma fara tambaya na wannan referral din ba. So da haka idan har ta application ka zuwa kai ka ɗauko application na kan Play Store, za ka yi rijista da shi, to ka sani za su tambaye ka referral code ɗin nan. So wannan shine referral code ɗin da za ka samu su, kamar yadda kuke gani, gashi na a gefen screen na samu. So na farko da kayi wannan, za ka zo ka samu su first name, sai ka rubuta musu first name. Ka rubuta first name, sai ka rubuta second name, sai ka zo sai ka yi submit. Ok, sai ka sa phone number a nan. So phone number da za ka sa, number wayanka, ka tabbatar tana kan wayarka. Kar ka sa musu number wayan da ba ta kan wayanka, domin za su turo OTP akan wayar. Idan ka saka musu 70 86, da ka sa musu, sai ka zo sai ka yi ticking ɗin wayannan gurare guda biyu, ga sunan ɗaya nan, ɗaya nan, sai ka yi ticking ɗinsu dukansu, sai ka danna submit. Da ka danna submit, za su turo wannan code da na gaya maka, OTP code, akan wannan line da ka sa musu yanzu. So inda line yana kan waya, za ga OTP ya shigo yanzu yanzu insha Allah. Allah ya sa na sa number wayan ma da.
Dai to OTP baya nauyi kamar yadda na ga yanzu ya ɗan yi nauyin nan. Bari sake koma in duba number waya. Bari in sake sa referral code a nan gurin, P3 P38 J OP. First name, second name Muhammad, sai ka zo phone number 081 shine 41, sai kuma 10070 86, sai kai submit, sai kai ticking, sai kai submit. Da kai submit, sai ka jira OTP code. Ya kamata OTP na ce ya shigo, tun da kaga ga number wayan na gwada kira kuma yana kai. So amma dai dole za ka jira ka karɓi OTP ka sa musu ana, wanda shi zai verify naka ka wuce. Ko ka taɓa get voice call kawai. So yanzu duk ta inda suka ga dama dai, in dai message bai shigo ba, za su iya kiran ka su turo maka shi. So yanzu bari mu ɗan jira mu gani. So kun ga kiran su ya shigo. So yanzu zan ɗaga da. Kamar yadda kuke gani, ya gama hawa successful, shikenan. So already za ku ga $2 sun bashi a cikin account nasa, kuma za ku ga ya saiti normal. So wannan $2 unlock ne kamar yadda na yi bayani a farko, ba za ka iya cire ta ba yanzu har sai sun yi launching nata a wata mai kamawa. So duk wanda ka yi referral kuma za su saka maka dala 1 daga anan daga ƙasa. So wannan shine tsarin Mara Wallet.